Hafsa, kin ci kan buru ubaki, kuma ke ma har da ke Hafsa. Wannan abin tun da Allah rige ya sa.
Ya kamata gwamnatin Kano ta bani tsaro a matsayina na
Hassan Makeup ya kutuntuma wa Hafsat Baby ashar. Cikin gaggawa G-Fresh ya nemi Gwamna Abba ya bashi tsaro. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Hassan Makeup fa ya kutuntuma wa Hafsat Baby wadda bidiyon ta yi leaked a kwanakin baya, ko kuma mu ce a kwanan nan, ashar. Lalle Hassan Makeup dai dalilin da ya sa ya kutuntuma Hafsat Baby ashar shine ana kan rikicinta kan cewa ta yi leaked, ana ta zagi da la'ananta, kuma aka ganta ta yi bidiyo ta kafe kanta a TikTok tana waƙe-waƙe. Wanda hakan ne ya ɓata wa Hassan Makeup rai, ya fito bainan nasi inda ya yi mata wankin babban bargo, sannan kuma ya ce bai kamata a ce ta sake fitowa ba, ta bari sai an gama shafinta sannan ta dawo daga baya. Hassan Makeup ya bayyana cewa hakan bai dace ba kwata-kwata. Ga dai ƙarin bayani da kuma full details. Sai ku gane wa idonku daga bidiyon da za mu kawo a yanzu, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Hafsa, kin ci kan buru ubaki, kuma ke ma har da ke Hafsa. Wannan abin tun da Allah rige ya sa wannan watan ki ne ya kama Hafsa, sai ki dub da bakin ki. In kin ga kin iya posting tun da ki rige ki rige komantar ki. Ba lalle lalle ba ne an ce dole wai sai kin wuto kin san ke ko ki magana ko ki yi magana. Hafsa, dole dole an sassare dole Hafsa kin shi kumiya. Hafsa, an sare dole ya kin shi kumiya. Hafsa, ba kallacin saboda ke wai kice ke wai ke yar duniya ce, kin ga kin shi kumiya saboda uwarki, kin shi kumiya saboda ubanki. Hafsa, a duniya wannan a ce ba ki azamto a ce babu wanda ke shin kumiya, kin san an sassare dole ki shi kumiya. Hafsa, bai kamata ba cuto ki rinka yin magana, ki dub da bakin ki, ki yi shiru da bakin ki. Allah kiyaye, Allah kiyaye ki, kaddarar ki ce ta zo a haka. Ko kuma dan Allah dan annabi mutane masu tura mutane da masu dariya da masu wannan, dan Allah da mace ce yar uwarku, dan Allah dan annabi ku bari, dan Allah ku bari, ku bari, ku bari dan Allah. Kuma ke ma iyal buru uba ce Hafsa, ke ma iyal buru uba ce, da rantsi da girman Allah. Ina da didi magana hawa ba taki bace, hawa lab ba naki ba ne ba, kin ga. Kuma in kika sake hawa yanzu nan zan buɗe lab, wallahi yanzu zan hawa lab, zan hawa. Hafsa, kin ci kan buru uba ki, kuma ke ma har da ke Hafsa. Wannan abin tun da Allah rige ya sa wannan watan ki ne ya kama Hafsa, sai ki dub da bakin ki. In kin ga kin iya posting tun da ki rige ki rige komantar ki, ba lalle lalle ba ne an ce dole wai sai kin wuto kin san ke ko ki magana ko ki yi magana. Hafsa, dole dole an sassare dole Hafsa kin shi kumiya. Hafsa, an sare dole ya kin shi kumiya. Hafsa, ba kallacin saboda ke wai kice ke wai ke yar duniya ce, kin ga kin shi kumiya saboda uwarki, kin shi kumiya saboda ubanki. Hafsa, a duniya wannan a ce ba ki azamto a ce babu wanda ke shin kumiya, kin san an sassare dole ki shi kumiya. Hafsa, bai kamata ba cuto ki rinka yin magana, ki dub da bakin ki, ki yi shiru da bakin ki. Allah kiyaye, Allah kiyaye ki, kaddarar ki ce ta zo a haka. Ko kuma dan Allah dan annabi mutane masu tura mutane da masu dariya da masu wannan, dan Allah da mace ce yar uwarku, dan Allah dan annabi ku bari, dan Allah ku bari, ku bari, ku bari dan Allah. Kuma ke ma iyal buru uba ce Hafsa, ke ma iyal buru uba ce, da rantsi da girman Allah. Ina da didi magana hawa ba taki bace, hawa lab ba naki ba ne ba, kin ga. Kuma in kika sake hawa yanzu nan zan buɗe lab, wallahi yanzu zan hawa lab, zan hawa. Allah sarki, Allah sarki Hafsa, ta tayi sanyi kare. Hafsa, kake damu a gurin na wasu naki wallahi ba komai ba ne ba Hafsa, wallahi a gurin na wasu naki ba komai ba ne ba. Hafsa, ki haƙuri. Bidiyon ki aka wata biyu da aka turo min na gogi, ashe Allah sarki sai ya huddo su da ce sai ya huddo kin sai ya huddo. Dan Allah ran Hafsa ku rinka kiyayewa, Allah ubangiji ya kiyaye duk wanda ya gwana bidiyon na sa Hafsa, inda bai ce ba Allah shirya, Allah kiyaye, bai ɗauko hoton sa Hafsa iya zagin su ko rinka jin daɗi. Dan Allah dan Annabi Hafsa ki haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hafsa, Allah kiyaye, Allah kiyaye, na janjanta miki. Allah kiyaye, Allah kiyaye. Wallahi wallahi dan na wasu aka huddo na wasu in kuka ga wani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A gurin Hafsa wallahi tsinin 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 kin wannan ne da nake yi a gurin Hafsa. Wayo Allah, na matan wannan na wanda suka kulla soyayya da wannan kamtsin da na kayya, wayo wani masiwar da za wayo Allah rayuwa. Dan Allah ku bar nan haɗi ko na shi sanyi sanyi, abin ne ba daɗi kai. Dan Allah dan annabi, dan Allah dan annabi matan wannan, dan Allah dan annabi kuwa Allah kuwa annabi kuwa kanku sutura, dan Allah dan annabi kuwa kanku asiri. La ilaha illallah. Hallo yanzu an sake turo mu bidiyo, dan Allah dan annabi ma Allah dan Allah bar turo mu irin wannan bidiyo kan ban na so wallahi. Yanzu gashi baki ɗaya kun kashe min jikina, duk wanda ya gane a yanda ya sani ya sare na rami. Wannan bidiyon sai aka turo mu tun da bare sai nake kallo, wallahi ne hawaye. Dan Allah dan annabi turo mu irin wannan bidiyon, wallahi ban na so. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hallo a cikin wanda muke mutunci, hallo an saki bidiyon wata, la ilaha illallah. Wayo Allah, wayo na mutu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku dan Allah dan ku rinka sitar jikin ku akan kuɗin da bai kai bai kawo, ku rinka tura jikin ku ana Turo mutane bidiyo kan ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ni dai ban ji ba daɗi, na rantsi da girman Allah, wallahi wallahi ban ji ba daɗi. Ƙawata, ki haƙuri, na sirri watan ki da kuma har loke ma zai.
Labari na gaba kuma shine a halin yanzu cikin gaggawa fa G-Fresh Kano State Material ya nemi Gwamna Abba Gida Gida da ya bashi tsaro. Inda G-Fresh ya bayyana cewa yana buƙatar tsaro domin kuwa akwai unguwannin da ya shiga ya ga kamar suna ƙoƙarin yi masa aika-aika. G-Fresh da ya bayyana cewa a halin yanzu idan ba a bashi tsaro ba, to akwai yiwuwar wani zai iya caka masa wuƙa, tunda yanzu a jihar Kano da ma faɗin Najeriya babu inda ba a san shi ba. G-Fresh dai ya bayyana cewa lalle shine yanzu number one TikTok creator a arewacin Najeriya wanda babu kamar sa. To ya kamata Gwamna Abba Gida Gida ya mutunta wannan, ya taimaka ya agaza kuma ya bashi tsaro, domin ko in ba haka ba maƙiya za su iya amfani da wannan dama na rashin tsaronsa su kai masa hari. Duk dai ya bayyana wannan a cikin bidiyon da ya wallafa. Yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon sai ku gane wa idonku abubuwan da G-Fresh ya faɗa fiye da haka. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Ya kamata gwamnatin Kano ta bani tsaro a matsayina na famous mutum wanda na zama role model, na zama. Ya kamata gwamnatin Kano ta bani wannan protection din. Jama'a, akwai gunda na shiga inda ba na son na gaya muku sunan ina ne a cikin garin Kano. Mutane wasu masoya na bi na, wasu ma makiya ne wasu. Yanzu ina samun wani matsala, wani ya caka mun wuka, na zo na mutu, sai gwamna ya zo sadakar uku ko sai an zo jaje. To yanzu why not da nake as a famous celebrity irina, duk duniyan nan ka leƙa ko ina ya ga mutane na. To me yasa ba za a bani kulawa? Me yasa ba za a mun abin da zan yi control din expenses din bodyguard ina ba da sauransu? Me yasa? Me yasa har yanzu mu mutanen mun nan ne? Ni bana ganewa ne, bana gane wallahi. Anyway, I'm doing my best. As you can see right now, I'm in the studio still cooking. Ni bana give up. Ban zo duniya nan na huta ba, kuma ban zo duniya nan na give up ba.
Now back to yesterday, one TikToker wey dem dey call G Fresh, he called yesterday.
Ta family dama aini suna na hantsi leƙa gidan kowa. Leƙa gidan kowa. Eh mana, Barkata Family zai ce Aminu je ta zai ce G one TikToker, number one TikToker, G Fresh Alabi. Eh, ni ne number one TikToker. Eh to jama'a, ni dai ban san waye Barkata Family ba, ban taba ganin shi ba. Ban taba ganin shi ba, ban san shi ba. To amma dai na ji, yes, it's a compliment dai anyway. To godiya nake yi. Amma ni abin da nake so in yi magana a nan shine a arewa ce gabaki ɗaya a haɗa kai a kawo ci gaba a arewa. Yau ba wai wannan ya ce kai matar soja ta iya acting. Matar soja, ni mijina nake so, ni ba na son kuɗi. Ni mijina nake so. Ta fi Rahama Sadau iya acting. Ita ce number one actress. Wannan matar soja a ɗakin Barkata Family. Barkata Family, ka gaya mata ta fi Rahama Sadau iya acting. Yauwa, saboda ita yanzu nan za ta sa kuka a gaban kyamara. Ni ba na son kuɗi. Allah ya tsine wa Aminu J Town da ya je ya karɓi kuɗi da sunana. Allah ya tsine wa Aminu J Town. Wannan a Aminu J Town fa ba laifi yake ba. Ba wanda baya kuskure, mu koyi yafiya wa junanmu. Aminu J Town ba laifi ba, duk duniyan nan ana harkar taimako. Harkar taimako, wani yana iya karɓar kuɗi daga hannun wani wanda wancan ɗin ba zai iya ganin wancan ba, wani ya kai wa wani. Wannan ba laifi ba ne ba, duk duniya ana yi. Yawa, ko a New York City ana yi. Sannan ba, it doesn't really matter by Aminu J Town ya karɓo naira miliyan 1 zai kai taimako, ya san yadda ya haɗo naira miliyan 1 ko miliyan 2. Sai shi Aminu J Town a cikin miliyan 2 ya ɗauki naira 500,000 ya ci haɓar saniya. Bai yi laifi ba, bai yi laifi ba. Yauwa, so many times dan lada ake sallah, ko mai kiran sallah ma ai halak ne a biya shi ya kiran sallah. Kun gane ko? To Aminu J Town bai yi laifi ba. Yau dan ya ci haɓar saniya, ya sha tantakwashi da kuɗin ku da shi da iyali, kuma shi din shi ya karɓo kuɗin. Yau Aminu J Town bai laifi ba. To Gaskiya ko baiwa Allah da ta iya acting sosai.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Hassan Makeup ya kutuntuma Hafsat Baby ashar kan bidiyo da ta sake yi a karo na biyu. Hafsat Baby dai ta yi bidiyo ne inda take habaice-habaice amma da waƙa a TikTok, wanda hakan ne ya sa Hassan Makeup ransa ya ɓaci, inda ya ce bai kamata ta fito ba tunda yanzu a halin yanzu ana ta rikici a kanta, ana ta tsine mata albarka, sai ta yi lif da bakinta, sai ɗan bayan wata ɗaya sai ta dawo, amma kuma ta dawo ana tsaka da yaƙi. Wanda hakan Hassan Makeup ya ce kwata-kwata babu ƙwarewa a ciki. Kana kuma kun ji cewa cikin gaggawa G-Fresh ya nemi Gwamna Abba Gida Gida da ya bashi tsaro, domin kuwa yana tunanin cewa akwai maƙiya da suke son ganin bayansa, wanda hakan kwata-kwata bai dace ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.